Bisa wani yunkuri da shi shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano ya yi, Honorable Hashim Suleiman Dungurawa, a matsayinsa na shugaban jam'iyya, wanda ya saba da kundin tsarin mulkin jam'iyyar NNPP na ƙasa da kuma na jihar Kano. Ya zo ya rushe caucus ba tare da wani dalili da hujja ba, kawai ya zuba waɗanda yake so bisa son zuciyarsa, bisa rashin adalci da yawancin tsofaffin caucus, wanda ya canja su daga mutum 100 kusan 200 ya mai da su mutum 35, waɗanda yake ganin su ne shafaffu da mai, wanda majoratin su ma ba mu ci zaɓe da su ba, wanda aka ci zaɓe da su kuma aka cire su daga cikin caucus, aka ce ga waɗanda ake da buƙata. Mu da aka ci zaɓe da mu lokacin da aka yi neman mutane aka yi zaɓe da mu, sannan muke da amfani. Yanzu bayan an ci zaɓe an kafa gwamnati, yanzu ba mu da amfani, ya rushe mu. To ai ba ma magana ce ta kafar yada labarai ba ko ta wani sanarwa da ya rubuta takarda. Abu ne wanda yake text message ake yi wa 'yan jam'iyya, wanda kuma ka'ida wanda yake text message ɗin nan shine sakataren caucus, wato Honorable Siraji Ahmad Cedi. Amma daga ƙarshe sai muka gane cewa shi kansa Siraji Ahmad Cedi an ajiye shi, an ɗauko Sani Isa Romi, wanda shi ke mutane text cewa za a yi taro. Jiya suka yi taro a cikin wannan Tahir Guest Palace da ke jihar Kano, wanda wannan mutanen su 35 su aka yi wa text message. To ai ta jam'iyyar Dawakin, jam'iyyar Democrat, jam'iyyar NPP a karamar hukumar Dawakin Tofa, da uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, amma bisa wani abubuwa da suka zo sun manta lokacin da muka sha wahala aka kawo gwamnati, domin garin gwamna ne fa, gwamna sabin gwamna, muka zo muka kada shi, muka kada ɗansa a jam'iyya. To kaga ai cewa lokacin jam'iyya tana da, amma bacin an ci zaɓe kowa yana ganin ya sami abin da yake so, bukatarsa ta biya, sai aka mai da mutane ba su ma san me suke ba, aka mai da su su sakararru ne ma shashashe wanda ba san abin da suke yi ba, wanda kuma idan ba ɗauki mataki ba, wannan ƙananan rigingimu zaka iya haifarwa da jam'iyyar samun nasara a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, ganin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ɗan ƙaramar hukumar Dawakin Tofa ne. To ai maganar zaman lafiya ai ba ɗauko shi ba. Ai ba yanda za a yanda aka keto jam'iyyar NPP ba ta da gwamnati, aka zo mutane muka haɗa kai muka duk abin da zamu domin samun nasarar jam'iyyar nan. Bacin an samu nasara, ganin cewa mu ashe wai mutane ne ko kaza da aka ci zaɓe da mu buƙata ta biya, bayan an ci zaɓe da mu a rushe mu, ai kaga ba ai mana adalci ba.
Ko ke kai kenan kana cikin kunshin caucus?
A ina ciki ma, in bana ciki ai da ba ma zan zo ga wannan bayani ba. Ina cikin wanda aka rushe, wanda an ce mu ashe caucus ne wanda aka ci zaɓe da mu, bayan an ci zaɓe da mu za a rushe mu. Kuma yanzu wanda ya naɗa ɗin ma, yanzu ka ɗauko akwai mutum uku wanda suke, ba zan kama sunansu ba, amma duk ba da su muka ci zaɓe ba, yaƙar jam'iyyar suka yi bayan da ba su kuɗin su ma suka bayar domin aka da jam'iyyar NPP, amma yanzu su ya ɗauko ya sa matsayin caucus.
To anya kuwa waɗanda kake aka rage ɗin ba laifuka suka yi a jam'iyyance ba?
To ai ba ma magana ce ta laifi ba. Akwai abin da na sanar da al'umma, akwai wani tagomashi da shi mai girma gwamnan jihar Kano, Allah ya kara masa lafiya da jagora, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, jagoran adalci kuma shugaban ƙasar gobe Allah ya kai mu, suka initiating domin a sama wa caucus wani abu na rayuwa da za su ji su ma ana gwamnati da su. Aka ba da ɗan aiki, aka sai da aikin nan, aka samu kuɗi. Amma duk wannan caucus ɗin sai suka zagaye wasu caucus, aka zaɓa shafaffu da mai, aka ɗauke su aka ba su wannan kuɗin. Wasu caucus ɗin ma ba a ba su wannan kuɗin kwangilar da aka sayar ba.
Ka san fa al'amarin siyasa abu ne wanda yake ya kamata a ce kana zuwa ana zuwa da hujja, musamman al'amarin da shafi gwamnati. Mai hujja kana haka?
To ga hujja ta guda biyu. Jaube ya bada masara buhu 1000 da indomi da sallah gesture. Har yanzu ba a raba wa caucus wannan abin da aka bayar tun azumi daga sallah ba. Me ake da su? Ina kai su? Kuma caucus ba wanda a kira ga masa ma ga matsayin wannan kuɗin. Jago shugaban jam'iyyar NPP na jihar Kano, domin shi ya bada sanarwa ka a